النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. باي haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a wanda ya dace da 20 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1424 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 14 ga watan 11 shekara ta 2003 miladiya. Aya ta gaba sai Allah ya
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا.
Imam Tirmidhi ya rawaito hadisi a cikin sunan dinsa daga Ali bin Abi Talib, Allah ya kare yadda a gare shi. Ali bin Abi Talib ya ce sana'a lana Abdurrahman ibn Auf ta'aman. Wata rana Abdurrahman ibn Auf ya shirya mana abinci a gidansa. Sahabbai sukan yi haka ba tare da an haihu ko an yi aure ba, haka kawai idan mutum ya so nishaɗi ko ya so faranta rai ga 'yan uwansa musulmi sai ya shirya abinci ya kira waɗansu ya ce yau a gidana za ku ci abincin dare, yau a gidana za ku ci abincin rana, yau tare za mu yi kaza, yau tare za mu yi kaza. Ya ce Abdurrahman bin Auf sai shirya mana abinci sai ya kirawo mu gidansa sai muka tafi. Fada'ana wa saqana min al-khamri. A lokacin ba haramta shan giya ba, da haka suka ci abinci suka koshi, sannan aka kawo barasa kowa ya sha ta yi masa. Yace fa akhadhat al-khamru minna, to sai fa giya ta kama wa kowa iya inda ta kama masa. Wa hadarat as-salatu, sai kuma ga lokacin sallah yayi. Kaga lalle za a yi kwaba. Fa qaddamuni, Ali bin Abi Talib sai aka sani in zamani ne liman. Fa qara'atu, sai na karanta qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa nahnu na'budu ma ta'budun. Kasan dai ba rasa dai ba za ta sa ya abin kirki. Ma'ana a madadin la a'budu ma ta'budun wala antum a'buduna ma a'bud, ma'ana ba zan bauta abin da kuke bauta ba kuma ba za ku bauta wanda nake bauta ba. A sai ce wa nahnu na'budu ma ta'budun, mu kan yau za mu bauta abin da kuke bautawa. Qala Ali bin Abi Talib ce fa anzala Allah ta'ala, sai Allah ya saukar da wannan aya, ya ayyuhal ladina amanu la taqrabus salata, ya ku waɗanda suka yi imani kada ku kusaci sallah wa antum sukara, alhalin kuna cikin maye, hatta ta'lamu ma taqulun, har sai kun san abin da kuke faɗa. A ce mai maye bai san abin da yake faɗa ba, dan giya bai san abin da yake faɗa ba, amma lokacin da giya ta saki mutum, maye ya saki mutum, to shine ya san abin da yake faɗa. Kaga ko shakka babu sallah munajati ne, gani ne tsakanin bawa da Ubangiji subhanahu wataala. To kaga bai kamata baka shiga gani da mutum baka san me kake faɗa ba, ballantana ka san shi ko me zai faɗa maka. To ballantana kuma gani tsakaninka da mahaliccinka shine Allah subhanahu wataala. Wannan aya ita ce aya ta biyu ko ta uku a jerin ayoyin da suke magana dangane da haramcin giya. Idan ba ku manta ba, bara lokacin da muka karanta yasa alunaka anal khamru wal maisir mun jero su. Ayar farko ita ce cikin suratul Nahl, wa min samaratin nakhil wal a'nab tattakhizuna minhu sakaran wa rizqan hasana inna fi dhalika la'ayatan liqaumin yaqilun. Aya ta biyu, yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ismun kabirun wa manafi'u lin-nas. Aya ta uku, ya ayyuhallazina amanu la taqrabu as-salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun wala junuban ila akhir al-aya. Aya ta huɗu, ya ayyuhallazina amanu Innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Ayar farko bata ce komai ba game da giya, kawai ta ce dai cikin itacen dabino, ƴaƴan dabino da ƴaƴan inabi, tattakhizuna minhu sakaran, kukan ɗauki abin da za ku yi maye da shi. Wato akwai giyar da ake sarrafa ta ne daga ƴaƴan dabino ko inabi, wa rizqan hasana, kuma kukan samu arziki kyakkyawa, ma'ana ku sayar dan ku samu riba, ko noma gona ta inabi, gona ta dabino, ku sayar ku samu riba. A nan gurin sai malamai suka ce an yi wa giya habaici, domin sai aka ce tattakhizuna minhu sakaran, kukan riki kayan maye, sai aka yi shiru. Wa rizqan, shi rizqan din ba a ƙyale shi ba, sai aka ce hasanan. Kaga ba a ce ba sakaran hasanan, sai dai rizqan hasanan. A taƙaice an yi wa giya habaici ko da ba a ce mata komai ba, cewa lalle ita ba kyakkyawar abu ce, domin da kyakkyawa ce da an faɗa. Arziki da yake kyakkyawa ne sai Allah ce wa rizqan hasana, amma maye da yake ba mai kyau ba ne sai aka yi shiru, maye kawai aka yi shiru. To da aka zo aya ta biyu aka ce kul fihi ma ismun kabirun wa manafi'un lin-nas, cikin giya da tata akwai amfani, sannan kuma akwai cutarwa, akwai zunubi mai girma, amma akwai amfani ga mutane. Waɗansu suka ce to tunda dai an ce akwai zunubi da amfani, mu muna ɓangaren amfani, da haka ba su daina sha ba. Umar dan Khattab yana daga hannun ta, Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiya, ya Ubangiji yi mana bayani mai warkaswa game da giya. Aka zo kan wannan ayar, ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabus salata, ita ma bata haramta giya gaba ɗaya ba, illa iyaka kar a shata idan ana dab da lokacin sallah. Sai ya kasance da aya ta sauka waɗansu sun daina sha, waɗansu suka ce ai ba haramta akai ba, da haka su za su ci gaba da sha. Sai dai yadda suke yi shine bayan isha'i, an kammala sallar isha'i, to idan mutum ya je gidansa sai ya bugu, kaga kafin gari ya waye ya wartsake, dan ba wani lokacin sallah a kusa. To amma duk da haka Umar dan Khattab la zala yaqul Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafi'a, ya Ubangiji yi mana bayani mai warkaswa, har yanzu da saura, har sai da aka saukar da ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟ Sai Umar ya tashi ce intahaina. Hal antum muntahun, za ku daina kuwa? Umar ya tashi ce intahaina, mun daina. Za ku daina, mun daina. Umar ya rinka maimaita wannan wato kalmar dan saboda farin cikin an riga an haramta wato ainihin giya gaba ɗaya. Ubangiji ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata. Lafazin qaraba yakan zo ya qarabu, yakan zo ya qarubu. Idan an ce qaraba ya qarubu, idan ka riga ka shiga cikin abu kenan kai tsaye. Idan an ce qaraba ya qarabu ala wazni fa'ala ya fa'alu min babi fataha yaftahu, sai zanto kana kusa da shi amma baka shiga ba. Dan haka la taqrabu ba ma kar ku shiga sallah din ba, kada ma ku kusance ta. Ina fata an fahimta. Idan lokacin sallah zai shigo a wancan lokaci fa ƙarfe 1 to 12:30 ma bai kamata mutum ya sha kayan maye ba, dan ba zai iya wani tsakewa ba. Ina fata an fahimta. Idan lokacin sallah zai shigo ƙarfe 11 da rabi, 12:30, to 12 ko 12 saura kwata ma bai kamata ya sha kayan maye ba, dan kafin lokacin ya shigo ba zai iya wani tsakewa ba. Shine la taqrabu, kusantar ma kar ku, ba ma yau maganar ku shiga cikin sallah ba, kusantar lokacin ta kuna cikin maye bai kamata ku kusaci lokacin ta kuna cikin maye ba. Shine abin da la taqrabu take nufi. La taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna. To a nan gurin malamai sun tattauna la taqrabu salata, shin abin da ake nufi kar ku kusaci sallah, ko kuma a'a la taqrabu amakin salati, kada ku kusaci wuraren sallah, ko kuma a'a la taqrabu awqatas salati. Malaman da suka ɗauka la taqrabu salata wa antum sukara, kaga magana ce ta cewa kada mutum ya kusaci wato ainihin sallah matuƙar yana cikin maye, ba wurin sallah aka hana shi kusanta ba, a'a sallah din. Wanda suka ce la taqrabu daidai da wurin sallar ma ba za su kusanta ba sallah ba. Menene amfani da za mu samu ƙarƙashin wannan saɓani, ko menene bambanci tsakanin zantukan? Zantukan zai bayyana ne ba dangane da hukuncin shan giya ba. Hukuncin shan giya kan ai an riga an gama, fa hal antum muntahun, sahabbai sun ce intahaina intahaina. Amma hukuncin zai gina ne akan abin da zai biyo baya, wala junuban illa abiri sabilin. Dan kaga wala junuban ya zanto ma'tuf ne akan la taqrabu salata. Idan mun ce la taqrabu salata, Kar ku kusanci sallah wa antum sukara, to haka kar ku kusanci sallah wa antum junuban, ma'ana kar ku shiga cikin sallah alhali kuna da janaba. Amma idan mun ce abin da ake nufi da la taqrabu amakin salati wa antum sukara wala junuban, ma'ana kada ku kusaci daidai da wurin da ake yin sallah in kuna cikin maye, to haka kada ku kusaci daidai da wurin da ake yin sallah alhali kuna cikin janaba. Karkashin wannan sai a gina hukuncin ashe mai janaba ba zai shiga masallaci ba. Ina fatan kun fahimci magana. In ka yi adafin, in ka kaddara mudaf wal mudaf ilayhi kenan a can gurin, abin da zaka fita da shi na sakamako shine shin mai janaba ya halatta ya shiga masallaci ko bai halatta ba, shine wala junuban. Ko da mai janaba ba, ai da ma ya san ba zai sallah ba, amma kusantar wurin sallah ma ba zai ba, shine wala junuban. Sai dai mai illa abiri sabilin, sai dai in ketarewa za ku yi kuci. Ka shigo ta wannan ƙofar ta kudu da masallaci, za ka bi ta wancan ƙofa ka wuce, ba zama ba. Mai janaba ya halatta ya haka. To idan mai janaba ya halatta ya haka, janaba babban kari ne. To haka mai jinin al'ada ma ya halatta ta haka, haka mai jinin biki ma ya halatta ta haka, domin da jinin al'ada da jinin biki da janaba dukkan su ababe ne da ke wajabta wanka. Girman su ɗaya ta fuskar hukunci, kowanne sai an yi wanka. Abinda wannan ya bari a yi, wancan ma zai bari a yi. Abinda wannan ya hana, wancan ma zai hana. Ma'ana idan mai janaba ba zai shiga masallaci ba, to kenan mai wankan, mai jinin al'ada, mai jinin biki ma ba za ta shiga ba. In ko zai shiga, to za ta shiga. A'a, in ya halatta ya biya wuce ba ya zauna ba, ita ma ya halatta ta bi ta wuce ba ta zauna ba. Dan Allah ce illa abiri sabilin, sai waɗanda za su ƙetare hanya. Wannan kuma ya faru ne a da, saboda sahabbai da suke maƙwabtaka da masallaci. A da duk wanda ga gidansa ga masallaci sai ya huda ƙofa ta gidansa, kawai daga gidansa sai ya kunno kai cikin masallaci. Haka sahabbai suke a farkon al'amari, a farkon lokacin da aka zo Madina. Har sai da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce musu suddu kulla khawqatin fil masjid illa khawqata Abi Bakr. Dukkan wata ƙofa da ta keto ta cikin masallaci a toshe ta in ba ta sayyidina Abubakar ba, shi kan a ƙyale masa kayansa. To a lokacin nan duk wanda ƙofar ta biyo ta cikin masallaci, mutum zai waye gari da janaba, gidansa babu ruwa, sai ya je rijiya ko rafi ya je ya ɗauko. To kuma bai da hanya sai ya keto ta cikin masallaci, to gashi da janaba, ya halatta shi ko bai halatta ba? Shine Allah ce illa abiri sabilin, sai wanda za su ƙetare, zo su ƙetare ba komai, ba zama ba ne ba. Ina fata mun fahimta. Sai Allah ce hatta tagtasilu, har sai kun yi wanka ne sannan za ku shiga cikin masallaci din, ko kuma sannan za ku yi sallah. An gane ko? To wannan dai aya kamar yadda na faɗa, in mun ɗauki wannan fassara abin da take nufi kenan. Amma matsalar cewa da mai janaba da mai biki da mai jinin haila su shiga masallaci ko kar su shiga, matsala ce da malamai sun yi saɓani a kanta, tsakanin waɗanda suka ce gaba ɗaya bai halatta su shiga ba, da waɗanda suka ce ya halatta su shiga amma zama ne ba za su yi ba. Mai janaba ya manta wani abu ya je ya ɗauko, ya fita ta wannan ƙofar ya fita ta wancan. Mai al'ada ta manta wani abu ta je ta ɗauko, ta shiga ta wannan ƙofar ta fita ta wancan, wannan babu komai. Amma da sharaɗin ta kimtsa jikinta sosai ta yadda jinin ba zai ɗiga ba a cikin masallaci, ballantana ta ɓata shi. Idan ko bata kimtsa jikinta ba, to kaga ba zai bai halatta ma ta shiga ba, saboda kar ta ɓata masallaci din. Waɗansu malaman kuma suka ce a'a, ai tun da ya halatta kafiri ya shiga masallaci, to a ce wanda yake mai janaba ma zai iya shiga masallaci, domin da kafiri da mai janaba ya maza ya haɗa su. Shi fa kafiri gaba ɗayansa ma najasa ne. Ya ayyuhal ladzina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu al masjid al harama ba'da amihim hadha. Tare da haka suka shiga masallaci. Hadisin Sumama ibn Usal, ɗaya daga cikin shugabannin Larabawa wanda manzon Allah ya tura masa dan aiki, ya kama dan aikin ya kashe. Bayan ya ki shiga musulunci, ya kama dan aikin ya kashe. Manzo sallallahu alaihi wa sallama ya damu, saboda bai taba tura dan aike an kashe masa dan aike ba sai wannan. Dan ga ka'ida, ko ana faɗa tsakanin ƙasa da ƙasa, dan aike ko jakada kan ai ba a kashe, sai dai aike ke koma da bayani. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ga Sumama ya kawo mun shi, hayyan aw mayitan, a raye ko a mutu. Shikenan ya je ya shirya a wani lokaci da dabbobinsa da kayan guzurinsa da masu yi masa hidima, zai tafi ziyara ɗakin Allah. Saboda Laraba a da ko da maguzawansu suna kai ziyara ɗakin Ka'aba su girmama ɗakin, sai dai zai su yi bautar gunki a wajen. Sai barada da manzon Allah ke turawa su kai farmaki waɗansu wurare, Inda ake ganin yana bukatan kai farmaki domin isar da da'awa ta musulunci, sai suka ci karo da shi, sai suka damƙo shi suka taho da shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka kawo shi, manzon Allah ya gan shi sai ya ce a je a daure shi a masallaci. Sai aka zo masallaci aka samu wata gwafa ko dirka daga cikin tilas na masallaci aka daure shi a jiki. Kaga fa yana kafiri a lokacin. Manzon Allah ya sa aka dafa abinci daga gidansa aka kawo mashi. Bayan ya ci hankalinsa ya kwanta ya nutsu, sai manzon Allah ya zo same shi, ya ce Sumama ibn Usal, kai ne zuwa dan aike ta kai ko lokaci kaza lokaci kaza lokaci kaza, bayan ka ki shiga musulunci kai kaza kai kaza, to yanzu me kake tsammanin za mu yi maka? Yace to ai lalle kan abin da ka faɗa na yi na yi, idan har ka ga dama zaka iya kashe ni domin ka kashe wanda ya cancanta a kashe shi dan na yi kisa. Idan ko ka ga dama zaka iya min afuwa da rangwame, wannan ko ba farau ba ne a wajenka, ka saba da afuwa da rangwame. Sai manzo Allah yayi murmushi bai ce da shi komai ba, ya ƙyale shi har kwana uku yana cikin masallaci. Kullum daga gidan annabi za a kawo masa abinci, kuma kullum annabi baya ƙara masa tambaya akan tambayar da ya masa ta farko, shi kuma baya ƙara wata amsa akan ansar farko da ya bayar. A rana ta ƙarshe sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku atliqu sarahahu, ku sake shi ya tafi. Aka kunce shi. Hikimar manzo Allah daure shi a masallaci ya ga yadda musulmai suke rayuwarsu, ya ga shin musuluncin a ɓoye ne, wani dabo ne, wani secret society ne, gashi dai ka zo ka gani da idanka, ƙarshen makura kenan masallaci, ko ba haka ba? Ya ga mu'amala tsakanin annabi a matsayinsa na shugaba da talakawa yaya take, ya ga shi a garinsu a maguzancin su haka suke yi, ya ga tsarin mulkin. Dan a masallacin a lokacin ana ake hukunci ga wanda suka yi laifi, ana ake tattauna abin da za a tafi jihadi, ana ake tura waɗanda za a tura don su je su yaɗa da'awa. Bako idan ya zo a nan za a yi masa masauki. Lokacin masallacin risala ce gare shi kamila, cikakken sako wato ainihin masallaci yake isarwa na addinin musulunci. Saboda haka hikimar ya ga komai da komai, abubuwan da ya gani suka daure masa kai, bayanan da manzon Allah ya masa, shi yanzu wannan mutumin da na kashewa ɗan aike shi kuma yake yin girki daga gidansa a kawo, kuma shine shugaban al'umma din, idan ya ce a cinye ni za a cinye ni, kuma yana ganin irin yadda sahabbai suke girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mutunta shi, ba abin da zai ce su yi ba za su yi ba. Annabi ce ku sake shi ya tafi. Da aka sake shi har ya tafi bayan gari, ya ce amma in na tafi garin mu haka ina yi hasara, yo in je ina a duniya. Sai kawai ya je ya wanka ya dawo ya zo furta kalmar shahada a gaban manzon Allah. Yanzu mahallin shahid a ciki gashi an daure shi a cikin masallaci amma kuma yana kafiri. To sai ku ce ko mai janaba ba zai shiga ba, sai ku ce mai al'ada ba za ta shiga ba, sai ku ce mai biki ba za ta. Ina nufin malaman da suka ce za su shiga da wannan suka kafa hujja. Suka ce waye fi tsarki? Shi kan mai janaba ai ba najasa ba ne ba. Ita kan mai jinin biki ai ita kanta ba najasa ba ce, ita karan kanta a matsayinta na mummuna. Eh, akwai hukunci na wajibcin wanka a kanta, a kan shi mai janaba da kanta mai al'ada din ko mai biki, amma ita najasa ce. Ai Abu Hurairah ya ga manzon Allah a cikin wani titi cikin titunan Madina, da ya hango manzon Allah daga nesa, shi Abu Hurairah da janaba a jikinsa sai ya buya, har sai da ya je wanka sai ya dawo, sai ya zo sa manzon Allah. Manzon Allah ya ce da zuba na hange ka ba, sai kuma daga na rasa inda kai. Yace a lokacin da janaba a jikina ya manzon Allah, da haka sai da naje na yi wanka dan ina kyamar in zo wurinka da janaba. Sai manzon Allah ya ce subhanallah, innal mu'mina la yanjus. Yace ai mu'mini ba najisa ba ne, kana da janaba wannan daban, amma kai din ai ba najisa ba ne ba. Ina fata an fahimta. Saboda kaga dai idan kaga wani ya ba da fatawa ya ce kaza, kai idan baka sani ba bai kamata kai masa inkari ba. Illa iyaka cikin waɗannan zantuka, idan ka ɗauki ba za ta shiga ba mutlaqan, to kaga bai kamata kai wa sauran kai rigima da sauran ba. Idan ka ɗauki za ta shiga ta wuce amma ba ta zauna ba, bai kamata kai wa sauran inkari ba. In ka ɗauki wancan kuma shi ma bai kamata kai wa sauran inkari ba. Ita mas'ala ta fiqhu idan an yi saɓani, abin da ake so a tsakaninka da Allah ba wai ka nemi wanne yafi sauƙi ba. Kuskure ne waɗansu suke, idan an yi saɓani kan wata matsala sai a faɗa musu zantukan sai su ji wacce tafi sauƙi sai su bi, wacce tafi kusa da dalili, wacce tafi dab da aya ta alqur'ani da zahirin hadisi na manzon Allah, to ita ake bi, ba wacce tafi sauƙi ba. Dan ka ibin mai sauƙi dalilin ta mai rauni, amma ga ta ba ta da sauƙi dalilin ta mai ƙarfi. To ƙarfin dalilin shine saukin, rashin ƙarfin dalilin da rauninsa shine kuma rashin saukin a cikin matsala, dan ba ka da tabbacin annabi ya ce kenan. Dan haka idan an yi saɓani sai mutum ya zaɓi matsalar da yake ganin ta fi kusa da dalili sai ya bi, amma wannan ba shi ke nufin ya yi inkari da kakkausan harshe ga wanda ya saba masa ba kan wannan fahimta ta shi. Wannan ita ce ka'ida ta ilimi ta tabbatar. Ubangiji ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabus salata wa antum sukara Hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban, haka kada ku kusanci wuraren sallah alhalin kuna cikin janaba, illa abiri sabilin, sai fa in ketarewa za ku wuce, hanya ce ta biyo da ku za ku bi ku wuce, hatta tagtasilu, har sai kun yi wanka. Wankan janaba kuma sananne ne, siffarsa ɗaya da wanka na jinin biki, siffarsa ɗaya kuma da wanka na jinin haila. Abin da yake bambanta su ita ce niyya. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa. Wajen janaba mutum zai niyyar wankan janaba, wajen biki haka, wajen haila kuma niyyar wankan haila, wajen biki niyyar wankan biki. Shine bambancin, amma siffar iri ɗaya ce. Farkon abin da mutum zai yi idan yana son ya yi cikakken wanka, kamilin wanka, farkon abin da mutum zai fara yi, ya karkato da bakin bokitin ko ya ɗebo ruwan a cikin mazubi ya wanke hannayensa sau uku. Idan ya wanke hannayensa sau uku, sannan sai ya tsoma hannunsa na dama ya kamfato ruwan, sai ya yi tsarki, ya wanke gabansa, in namiji ne in mace ne haka zai yi. Bayan ya riga ya tabbatar ya kammala tsarki, a wannan wurin tsarkin a lokacin zai kulla niyya. Ita kuma niyya a zuci take, ba a furta ta da baka. Dukkan niyya da zaka ji an ce Allahumma inni nawaitu kaza, bid'a ce, ba ta da asali cikin addini. An-niyyatu mahalluha al-qalb. Wannan wata mas'ala ce da an riga an yi ijma'i akan ta. Mutum zai kulla niyya a zuciyarsa ta niyyar irin wankan da zai yi. Lokacin da ka ɗebo ruwan zaka fara tsarki, zaka kulla niyya, ka kammala tsarki yanzu gaba ɗaya. Daga nan gurin sai ka yi alwala, irin alwalarka da kake yi ta sallah. Komai zaka yi na alwala in banda wanke kafa. Idan ka zo ka kammala komai, abin da ya rage wankin kafa, sai ka bar wankin kafa, ba za ka wanke ba. Sai ka ɗebo ruwa da tafin hannunka na dama, sai ka zuba a kanka, ka tabbatar ya taɓa ko ina a kanka, ka yi wanki ɗaya kenan. Sai ka sake ɗebowa ka zuba, ka tabbatar ya taɓa ko ina, ka yi na biyu kenan. Ka sake ɗebowa karo na uku ka zuba, ka tabbatar ya taɓa ko ina, wato ka wanke kanka sau uku kenan. Wannan fa yana maka yadda yake a sunna kenan. Domin kila ka ce ai ni ɗebowa nake cikin hannu biyu, ba mu ce wankan ka bai ba, amma dai da annabin yake nan cikin hannu ɗaya, kan fitowa ɗaya haka tafin hannu ɗaya, har sai ya game ko ina a kanka, komai yawan gashin ka, ka tabbatar ya taɓa ko ina, ba ta aka san ruwan yayi gudu ba. Ka sake ɗebowa ko ki sake ɗebowa, haka za ka yi, haka zaki. Ka riga ka kammala wannan, ka wanke kanka ko ina ruwa ya taɓa. To daga nan gurin sai ka ci gaba da ɗebo ruwa da tafin hannunka guda biyu, in ma da wani kofi ne kake amfani, sai ka zuba a jikinka, ka game dukkan ko ina a jikinka. Mafi kyau ka fara da ɓangaren daman jikinka, sannan ɓangaren hagu na jikinka, ko ina ruwan ya taɓa. Taɓa ruwan nan ko ina shine abin da yake wajibi, amma ko ina sai ka tuɗa wannan ba wajibi ba ne. In ka tuɗa yayi, in baka tuɗa ba yayi. Abin da ake so ruwa ya taɓa. Domin idan aka ce ko ina sai ya taɓa, wani ne zai ba mu tabbas in ya taɓa ko ina a gadon bayan sa da zo wankan janaba? Akwai inda hannunka ba zai kai ba, kaga baka tuɗa ba kenan. To shi yasa waɗanda suka ɗauki addalku a matsayin wajibi, kaga har so suke sai su samu wani towel aka samu tawul sai a sa a riƙa kici ana ta ba gayar ba. Allah bai tsora maka wannan, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ka zama kamar mai wankan jego kana ta fama, ka zuba ruwa kawai aka ce. Dan hadisin manzo Allah ta summa afada al-ma'a ala jasadihi, sai ya malala ruwa a jikinsa, ba wai ya tuda ba, ya malala, shine afada yufidu ifadatan, ma'ana ya malala ruwa a jikinsa. Idan ruwa ya game ko ina a jikinka, ka tabbatar ko ina ya taba, to shikenan sai ka zo sai ka wanke kafarka ta dama, ka wanke kafarka ta hagu, cikon alwalarka kenan. Shikenan ka gama wankan janaba. In ma wankan biki ne haka ne, in ma wankan waye wannan haka dai zaki. Kar ki manta, farko mutum ya wanke hannunsa kafin ya shigar cikin ruwa, na biyu ya tsarki, a wurin yin tsarki zai niyya, sannan sai ya yi sai ya wanke kansa. Wajen wanke kai mustahabbi ne ba dole ba, mutum ya tsoma hannunsa haka cikin ruwa ba tare da ɗebo ruwan ba, sai ya sassa ya diddirza ko ina a gindin gashinsa, dan kowane gindin gashi ya koma yadda yake. Saboda lokacin da mutum ke kusantar iyalinsa, mani ke fita daga jikinsa, kusan ƙofar gashi tana buɗewa. To lokacin da ka tsoma kanka din, ka tsoma hannayenka, ka diddirza haka, kowace ƙofar gashi sai ta rufe. Don idan baka haka ba sai ka fara zuba ruwa a kai din, to sai ya kasance kila ya shiga cikin kai din, kila ya haifar da nauyin kanka, ko ka ji kamar ciwon kai ko wata masassara ko zazzaɓi ko na makamancin haka. Shine amfanin ka tattauke ko ina sauran. Ina fata an fahimta. To idan kai wannan, kai cikakken wankan ka riga ka kammala, ka wanke kai, sai ka wanke dukkan jikinka, sai kenan ka karasa alwalarka, shikenan. Kar ka manta alwala.
Alwala ɗin nan cikakkiyar alwala tare da shaƙa ruwa tare da kurkure baki. Wannan shine cikakken wanka, sifa ta kamala kenan a wajen wanka. In ka ga dama zaka iya sifatul ijza a wajen wanka. Wankan da za a ce ya gamsar yayi, amma baka bi tsarin wancan ba. Shine kana zuwa wato ainihin sai kai niyya sai kai tsarki. Lokacin da kai niyya kai tsarki, kila akwai tafki a gabanka ko gulbi na tafiya, kawai sai kai tsallaka faɗa, ko swimming pool kai tsallaka faɗa, ko ka buɗe shawa ta zubo maka ko ina ya jike a jikinka ka kashe. To shi kenan sai ka ɗebi ruwa sai ka kurkure bakinka sai ka shaƙa a hanci sai ka shaƙar, ka gama wanka kenan. Kaga dai ba alwala a cikin wannan wankan. To kuma in ka fito za ka yi sallah da shi ba sai ka yi alwala ba, saboda alwala ƙaramin kari ne. Alwala ƙaramin kari ne, wanka babban kari ne. Ka'ida shine ƙaramin kari ya talata fil hadath al akbar. Karamin karin ya narke cikin babban karin. Lokacin da ka kawar da babban datti, ƙaramin ya tafi. Kawar da ƙaramin baya gusar da babban, amma kawar da babban ya gusar da har ƙaramin. Kuma hadisi ya nuna haka cikin sahihi Muslim. Ko da magana. Hadisi ya nuna haka cikin sahihi Muslim. Saboda haka a nan gurin kaga cikin addinin musulunci akwai saukin al'amura. In wankan janaba ne, in wankan biki ne, in wankan haila ne, duk dai siffar ba ta canjawa, niyya ce kawai take canjawa. In mutum zai kamalar wanka sai ya wancan da alwala da komai. In mutum a'a kawai zai wankan da za a ce ya isar, ya gamsar, ya wadatar, shikenan sai ya wannan. Kawai ya buɗe ruwa ya shiga, shikenan ko ina jika, amma ya tabbatar ya kurkure bakinsa, ya tabbatar ya shaƙa ruwa a hancinsa. Saboda yana daga cikin abin da ake kira game jiki da ruwa, wanda yake wajibi ne a cikin wanka, ya kasance ruwa ya shiga bakinka kuma ya shiga cikin kofofin hancinka. Kurkure baki don haka wajibi ne, ba wai mustahabi ba. Kurkure baki a cikin alwala da cikin wankan janaba duk wajibi ne. Haka shaƙa ruwa a cikin alwala da cikin wankan janaba dukkan sa wajibi ne. Dai idan baka shaƙa ruwa ba, ma'ana baka wanke fuska ba, ko ka wanke rabin fuska, saboda kofofin hanci suna cikin fuska. Shaidar cewa waje ne su ba ciki ba ne, shi yasa kake ganin gashi a cikin su. Haka kuma baki ma waje ne ba ciki ba ne, duk yana cikin fuska shi baki. Don saboda idan ya kasance wato ainihin mai azumi idan ya zuba ruwa a bakinsa ya riƙe bakin ya haka ko da tsawon awa ɗaya amma bai haɗe ba sai ya furzas, azumin sai nan ko baya nan? Ashe baki waje ne ba ciki ba ne, inda ciki ne da ya kare. To duk abin da yake waje sai ka gama shi da ruwa wajen wankan janaba. Ashe wanda ya wankan janaba bai kurkure baki ba, ma'ana ya bar lam'a katuwa a cikin wankan sa. Haka wanda ya alwala bai kurkure baki bai shaƙa ruwa ba, ya bar katuwar lam'a wato kenan a cikin fuskarsa. Ina fata an fahimta. Ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu as-salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban illa abiri sabilin hatta tagtasilu wa in kuntum marda. Amma idan kun kasance marasa lafiya, marda ala wazni fa'ala jam'i ne na al-marid. Wa in kuntum marda aw ala safarin, in kun kasance marasa lafiya ko a halin tafiya, aw jaa ahadun minkum min al-gha'it, ko ɗaya daga cikin ku bayan gida ya kama shi ya je yayi bayan gida, aw lamastumun nisaa, a wata kira'ar aw lamastumun nisaa, ko kuma kuka kusanci mata, kuka sadu da matanku, falam tajidu ma'an, sai ba ku samu ruwa na wanka ba, fatayammamu sa'idan tayyiban, to sai ku nufaci ƙasa wadda take tayyiban mai tsarki, sai ku yi amfani da ita wajen taimama. Wato kaga a nan gurin mutumin da yake mara lafiya ba zai iya amfani da ruwa ba kenan, ga ruwan ba zai iya amfani da shi ba. Aw ala safarin, matafiyi ya rasa ruwa, ko kuma ruwan da yake da shi in yayi alwala ko wanka da shi zai rasa na sha. An gane ko? Kaga a nan ba zai alwala ko wanka ba. Aw jaa ahadun minkum min al-gha'it aw lamastum nisa, duk cikin waɗannan falam tajidu ma'an, ba ku samu ruwa ba. To me ake nufi da rashin samun ruwa? Ni ne na tashi zan yi alwala a nan gurin lokacin sallah yayi, na buɗe famfon nan babu ruwa, zan yi taimama dan in zo in bi sallah, ko kuma sai na tafi koda daga nan zuwa kilomita 1 ne in nemo ruwa? Kai tsaye zan yi taimama in shiga sallah ta. Ko da ina tsammanin akwai ruwa nan da kilomita 1, zan yi taimama a nan inda zan yi sallar nan ne na nemi ruwan na rasa. Magana ta riga ta kare, ba sai na tafi kuma neman ruwa wani gari, wani ƙauye, wani menene, kamar da ɗansu malamai suka ce a mil 5, mil 6, a'a Har sai ya zanto cewa baqi min alwaqt ad-daruri kaza, abin da ya rage a cikin lokaci na larura kaza kafin ka yi taimama. Ai abin da ya tabbata cikin hadisi, manzo sallallahu alaihi wa sallam ya yi tafiya shi da sahabbansa, an kwana a wani masauki ko an tsaya a wani masauki, an yi sallah an gama. Ana yin sallah manzo Allah ya ga wani a gefe guda, ya ce kai me yasa baka yi sallah da mu ba, kai ba musulmi ba ne? Yace ni musulmi ne ya manzo Allah. Yace me yasa baka yi sallah da mu ba? Yace janaba ta same ni bani da ruwa. Yace to kuma kake yin taimama? Bai ce ba kuma kake zuwa ka nemo. Manzo Allah kawai kuma kake yin taimama? Ai kawai sai kai taimama ka shiga. Ma'ana sai ka tashi neman ruwa. Kaga malaman da suka ce ba sai an nemo ruwa ba, wannan shine hadisin su. Don haka in sun faɗa kar ai musu inkari, kuma hadisi ne ingantacce.
Na'am.
An gane ko? Saboda haka fatayammamu sa'idan tayyiban, in ba ku samu ruwa ba sai ku yi taimama a ƙasa wadda take mai kyau. Lafazin sa'id malamai sun yi saɓani a kansa. Waɗansu malaman suka ce as-sa'idu ƙasa da duk abin da yake kan ƙasa. Don haka dutse ya shiga ciki, yashi ya shiga ciki, ita ƙasar ta shiga ciki, sannan wato bishiyoyi da itace na kan ƙasa duk sun shiga ciki, don sunan su as-sa'idu. Da haka ya halatta wajen taimama ka taba ƙasa, ya halatta wajen taimama ka taba bishiya, haka suka ce, in dai a cikin ƙasa ɗin ta fito, ba wai an riga an sare jijiyarta ba ta zama itace a kan ƙasa, wannan ba za ka taba ba. A'a, jijiyoyinta da saiwarta na cikin ƙasa, suka ce sai ka taba ta suka yi taimama, dan shi ne as-sa'id. Waɗansu malaman suka ce a'a, lafazin as-sa'id shine wajhul ardi, abin da yake ƙasa ɗin kanta, ba abin da ya fito cikin ƙasa ba, banda ciyawa, banda itace, banda bishiyoyi, ƙasa ɗin kanta ita da abin da zai ɗauki ma'anarta, kamar kaga yashi na ciki, duwatsu waɗanda suke a kafe a cikin ƙasa na ciki. Ina fata an fahimta. To wannan su ne a cikin ƙasa ba, banda ciyawa, banda itace, banda bishiyoyi, ƙasa ɗin kanta ita da abin da zai ɗauki ma'anarta, kamar kaga yashi na ciki, duwatsu waɗanda suke a kafe a cikin ƙasa na ciki. Ina fata an fahimta. To wannan su ne as-sa'idu. Ko shakka babu wannan zancen ya fi ƙarfi sama da wancan zancen da yake cewa ka iya yin taimama akan bishiya, akan ciyawa. Lalle sai mutum ya samu kasa, shine fa tayammamu sa'idan tayyiban. To ita kuma taimama abu ne mai sauƙi, mutum zai bugi kasa ne sau ɗaya, sai kuma ya bushe hannunsa, sai ya shafi hannayensa guda biyan kowanne zuwa daidai nan gurin, zuwa wuyan hannu. Shikenan ya gama da su, shikenan sai ya shafi fuskarsa gaba ɗaya, ko ina a cikin fuska, daga kunnen dama zuwa hagu, daga mabubbugar gashi daga nan gurin har zuwa haɓa, ko ina ya shafi, shikenan ya kammala taimama. Wannan ita ce taimama da ta inganta cikin hadisi. Dan hadisi daga cikin hadisai mafiya ingantar hadisai a babin taimama, hadisin Ammar ibn Yasir. Wani mutum ya zo tambaye Umar dan Khattab, na rasa ruwa ya zan yi in yi sallah haka? Yace ba za ka yi sallah ba sai ka nemi ruwa. Sai amma da ya ce a ka manta Umar dan Khattab, wata rana ni da kai manzon Allah ya aike mu, lokacin sallah yayi, janaba ta kama mu, ba mu da ruwan da za mu yi wanka, kai ka ce ba za ka yi sallah ba sai an nemi ruwa, ni kuma na kwaɓe kayana na yi birgima a cikin ƙasa. Muka dawo ni da kai muka tambaye manzon Allah, muka ce ga abin da ya faru. Manzon Allah ce haba, ai ba sai ka birgima duka jikinka ba. Yace ai ya ishe ka, ka bugi ƙasa din da hannayenka, ka bushe, sai ka shafi hannaye zuwa wuyan hannu, sai ka shafi fuska, shikenan sai ka yi sallah. Wato kaga kenan a cikin taimama bugun ƙasa sau ɗaya ake yi. A cikin taimama shafar hannu zuwa wuyan hannu ne da fuska kaɗai, ba a shafar hannu zuwa gwiwar hannu. Hadisin da ya nuna shafar hannu zuwa gwiwar hannu, hadisin da ya nuna kuma ayi bugun ƙasa sau biyu, shine hadisin Abdullah dan Umar wanda al-Imam Tabarani ya rawaito, wanda hadisi ne da'ifi. Da ya ce at-tayammumu darbatani, darbatun lil kaffayn wa darbatun kay lil wajhi wa darbatun lil yadayn ila al-mirfaqayn. Hadisi ne da'ifi. Da hadisin Abu Dawud wanda shi ma hadisi ne da'ifi, cikin sanadinsa akwai Muhammad ibn Sabit al-Abdi, da'ifi ne, ba a karɓan hadisin sa. Saboda haka ingantaccen hadisi kawai a shafi fuska da hannu zuwa wuyan hannu, shikenan magana ta kare. Amma sai ga cewa idan mutum ya tashi yin taimama kamar zai wani katon aiki, sai mutum ya taba wani kasa haka, ya haka da hannunsa, ya da wani haka a hankali a hankali, yana wani haka da hannu, wai har burgewa ake. Wallahi tallahi bid'a ce, ma anzalallahu bi sultan. Wai hannayen kansa rabu da juna, ana ta yin a haka a hankali a hankali, sannan a sake wani haka, wai kasu abin nan da sauransu.
Wallahi ba da asali cikin addini. Ibn al-Qayyim ya ce ba da asali cikin addini. Duba cikin Zadul Ma'ad fi Hadyi Khairil Ibad. Fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu biwujuhikum wa aydikum, ko shafi fuskokinku ko kuma shafi hannayenku. Malamai sun tattauna wajen aula masu min nisa'a, me ake nufi da allamtu a nan gurin? Waɗansu malaman suka ce shafar mace, taɓa mace. Ma'ana kana da alwala sai ka taɓa mace, alwala ka ta kare, yanzu ka rasa ruwan alwala, to shikenan sai ka taimama. Waɗansu malamai suka ce aula masu min nisa abin da ake nufi shine saduwa da mace. Ko shakka babu da allamtu da almasu a cikin Alqur'ani idan an kawo shi ana nufin saduwa da mace. Aula masu min nisa'a ai jama'atu min nisa'a falam tajidu ma'an. Kamar da la junaha alaikum in tallaqtumun nisa'a ma lam tamassuhunna ay ma lam tujami'uhunna. Haka ki ya ayyuhal ladina amanu idza nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna ay min qabli an tujami'uhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha famati'uhun. Inna Allaha kana afuwan ghafura. Lalle Ubangiji ta'ala ya kasance afuwan, mai afuwa a cikin al'amuransa, sannan kuma gafuran, mai gafara a cikin dukkan lamuransa. Ya Ubangiji kai mana afwa, ya Ubangiji kai mana gafara. A nan gurin ya kamata mu dakata saboda lokaci ya ja. Akwai muhimman sanarwa guda biyu. Sanarwa ta farko, a yau za mu fara tahajjud insha Allah ta'ala, kuma lokacin farawa kamar yadda aka saba ƙarfe 1 na dare daidai in Allah ya kai mu. Sannan kuma gobe da safe, gobe Asabar da safe, akwai lacca da aka shirya domin yan uwa mata a makarantar Ummu Sulaim a nan, wato makarantar Shehu Garbai da ke kan titin Damboa Road, wadda za a yi ta da taken albishirin mata. Lacca mai taken albishirin mata ta shafi mata ne kadai. Cikin malaman da za su yi jawabi an ce da niyya ciki. Gobe da safe ƙarfe 9 da safe kenan. Allah ba da ikon zuwa. Wassalamu alaikum.